Allazi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu, wasu Kiristoci, wasu Musulmai. To muna roƙon Allah, duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi, Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓen ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki ɗaya. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda nake so in faɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gyara ƙasa da wanda yake musulmi, Allah yana iya gyara ƙasa da wanda yake ba musulmi ba. Da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗayan mu musulmai, kuma da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗaya Kiristoci. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so duk wanda ke kan ƙasa ma, ba wai Najeriya ba, duk duniya sai Allah ya sanya mu duka mu zamo Muslim. Amma cikin tsarin Allah, huwa allazi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu, wasu Kiristoci, wasu Musulmai. To muna roƙon Allah, duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi, Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓen ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi, Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace, a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya haɗa da shi. In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi. In ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun dai ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba zai zame mana alheri ba, Allah ya ba wanda zai zame mana alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.
In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa mai riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce barka da zuwa? In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi ba ya tawaye, kowa ya sani. Ko ana tafiya hanya daban-daban guda biyu? Ko ana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu? Ya Inyamur zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna? Ko ba Kaduna Nzeogwu ya kashe Sardauna ba? Bayarabe ne ya kashe shi? Inyamuri ne ya kashe shi? To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba Inyamuri haɗin kai? Jama'a, mu zaɓi musulunci. Da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Birom da abin nan, Muslim, Muslim. Musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci. Musulunci ya ce a yi adalci.
Da Allah ya bashi lokacin da Allah ya halicci babanmu Annabi Adam, ya ce wa mala'iku, "Fasjudu li Adam," ku yi wa Annabi Adamu sujjada. Sujjada irin na girmamawa, ba sujjada ta ibada ba. Sujjada ta ibada daban, sujjada ta girmamawa daban. Sujjada ta ibada ba a wa kowa sai Allah. Wannan sujjada ta girmamawa ne. Fasjudu li Adam, fasajadu illa Iblisa, dukkansu suka yi sujjada illa Iblisa, aba, yaƙi, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zama kafiri. Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani yana cewa na fifita ɗan adam fiye da da yawa daga cikin halittar da na yi. Suna tafiya a ruwa, suna tafiya a sama, suna tafiya a bayan ƙasa. Su ne tafiya a jirgin sama, su ne tafiya a cikin jirgin ruwa, su ne tafiya a ƙasa da motoci. Duk wannan babu wata halitta da take wannan sai ɗan adam. Sai Allah ya sake dawowa ya nuna muku cewa da ku da sauran halittun da yake ɗin dukan ku ɗaya ne. Sai ya ce Babu wata dabba ma, ayan ta ɗan tsaya mun. Tana cewa, "Wa ma min dabbatin illa alal ardi rizquha." Yace babu wata dabba bayan duniya ɗin nan da take tafiya sai arzikinta yana hannun Allah. Yanzu kaga an ɗauko ka an kawo ka cikin dabbobi ɗin, eh, kai dabba ne, amma meye ne bambancinka da sauran dabbobi ɗin? Abu guda biyu ne. Shine hankali da magana. Amma duk abin da ka san kana yi, sauran dabbobin suna yi. Za ka iya nemo abinci ka kawo wa ‘'ya'yanka, dabbobin za su ɗebo abinci su kawo wa ‘'ya'yansu. Za ka ba da ‘'ya'yanka security, su ma su ba da ‘'ya'yansu security. Ko kaza ta kusanci ‘'ya'yanta, za ka ga yadda za ku ƙare da ita, saboda za ta ba da ‘'ya'yanta security. Haka kai ma kake ba da ‘'ya'yanka security. Ka samu saniya ta haifu, yadda za ta kare ‘'ya'yanta, haka kake kare ‘'ya'yanka. Ko wataƙila ma bai kai ba. Duka an haɗa ku, kuna cin abinci, suna cin abinci, kuna da mata, suna da mata, duka kuna da abin nan. Amma me ya bambanta ku? Allah sai ya ba ku tunani, sai ya ce, "Afala yatadabbaruna?" Wai mutane kan ba sa lura ne? Ba su da hankali ne? Baka da hankali? Afala ya'qilun? Afala yatafakkarun? Ba kwa tunani ne? Wataƙila wani abu ya faru, kai ka gani, ya zamo lesson, ba zai zamo maka lesson ba? Yanzu kamar yadda ake mutuwa every day, every day, every day ɗin nan, sugar ne, a'a, diabetes ne, me kuke kiran shi, hawan jini ne da sauransu. Kai kuma kana da shi, afala yatadabbaru? Baka shiri. Saboda in ya buge ka rana ɗaya, wataƙila dama already ka shirya, kana nan kana la haula wala quwwata ko subhanallahi walhamdulillahi ko irin wa'annan. Afala tadabbar? Idan ko ba za ka yi ba, to hankalinka da wa'ancan dabbobin daidai kuke. To me nake son in faɗa? Abin da nake son in faɗa shine bala'in da ya shigo wa musulmai na shan ƙwayoyi na samari. Samari, don girman zatin Allah, me kuke samu a shan ƙwaya? Me kuke samu a shan ƙwaya? Me zai ƙara muku? Me kake sha'awa wajen mahaukaci? Mutumin da ya haukace yana tafiya tsirara ko yana zagi, mutumin ba zai amfani kansa ba, ba zai amfani iyayensa ba, ba zai amfani society ɗinsa ba, ba zai yi aure ba, saboda nobody likes him. Na taɓa yin wata lecture a wani samari da abin nan, na ce musu, na dubi wata yarinya, na ce, "Ke kina son ki auri mahaukaci?" Ta ce, "Abadan abidina duniya ba ta so ta auri mahaukaci." Na kalli wani na ce, "Kai kuma kana son ka auri mahaukaciya?" Ta ce, "Abadan abidina." Na ce, "To me yasa kuke shan ƙwaya?" Kai baka son ka auri mahaukaci, ita ma ba ta son ta auri mahaukaci, dan kuna shan ƙwayan. What is the reason? Afala yatadabbarun? Afala yaqilun? Afala yatafakkarun? Me amfanin ƙwaƙwalwa kam? Alhaji, ka taɓa ganin mahaukaci ya burge ka ne? To idan ko haka ne, in baka taɓa ganin mahaukaci ya burge ka ba, me yasa kai kake sha? Wallahi ƙwayoyi ɗin nan akhtar, sun fi shan giya hatsari a ƙwaƙwalwan ɗan adam. Duk wanda yake shan wa'annan, ba shi shekara 3, wallahi ya tafi. Ko shi waye, komai ƙarfin ƙwaƙwalwansa, ba shi shekara 3. Wai ya kai ga har ga cewa yanzu samari suna competition, wane ne ƙwaƙwalwansa zai iya ɗaukan ƙwaya kaza, ƙwaya kaza. Nonsense. Nonsense. Yanzu ba kwa ganin abun burgewa, yara ƙanana yanzu irin na su Iran ɗin nan, yara ‘yan mata ne ma ƙanana su suke operating wayannan anti-ballistic missile ɗin. ‘Yan matan da ko aure ba su yi ba, ba sa burge ku? Yara ƙanana su ne suke controlling control room ɗinsu. Ba ya burge ku? Kai kawai wai gwanintanka shikenan ka sha ƙwaya ka je ka ɗauko wuka kana yawo. Za mu kashe duk wannan. Afala yatadabbarun? Jama'a, ina muka fuskanta? And the most terrible situation shine kana building ana rushe maka.
Kana building ana rushe maka. Na taɓa gaya mana wai meye ne solution a nan. Na ce solution guda uku ne. Ka yi ƙoƙari ka ciyar da su halal, ka yi training ɗinsu, ka musu addu'a, ka gaya wa Allah wannan iyakacin abin da zan iya yi kenan. Ko? Iyakacin abin da zan iya yi kenan, na ciyar da su halal kamar yadda ka faɗa. Na training ɗinsu kamar yadda ka umurce mu. Na kuma musu mai addu'a. Kai kake jijjiyo ya zukatan bayan Allah, Allah ka shirya mana ƴaƴanmu nan namu. To babban abin da ya sa na kawo wannan shine wannan hudban shine yadda nake ganin kullun daɗa lalacewa muke yi. Lunguna lunguna yau baka iya bi bayan ƙarfe 10, bayan ƙarfe 11. Da yawa yau baka iya fita ka je ƙauye, wataƙila ƙauyukan ku can da riga mai kyau za su ce wannan daga Abuja ya zo. In banda ƙwaya mai take haka? Ya jama'atul muslimin, hudban nan da muke yi amfaninta shine mu shiryar da kanmu, mu shiryar da ƴaƴanmu, mu tuna kuma makomanmu. Idan muna cewa sama ya lalace, to in mun bar ƙasan ta lalace ina za mu yi? Dukkan kuɗin nan samari ku kuke za ku ɗauki ragamar wannan aikin nan gaba, ko kuna so ko ba kwa so. Saboda duk wanda ya kai shekara 60 ko yana so ko baya so, abin da ya saura daga cikin rayuwarsa bai da yawa. Sittinan au saba'inan ƙalilan ma yujawizuhunna, shekara 60 ko 70 kaɗan ne suke cigewa haka. Idan kuma suka shige haka ɗin, daga zaran ka kai 70, 80, to in kai wasa a gidanka ma ka zama musu liability. Kun tuna wani hutban da na yi a nan, na ce saura mutum biyu, mutane sun kira ni sun ce a'a mutum uku ne, saura mutum uku. Maza maza sai wani ya yi mun posting ɗaya da ya saura ɗin. Wallahi in aka barka da shi kawai yanzu aiki ne gare ka. A barka da shi ka kula da shi aiki ne gare ka. Ɗaya daga cikin wayanda suke raye ɗin. Kuma ba duniyan da ba su gani ba, ba ma irin wannan ba, Allah sabbina ne. Ba tashin hankali lokacin su ba komai. Amma yau in ka gan shi, hawwasathu sittun wa sittuna wasnatani wa mazzaqatul hayatu tamziqan. Saboda haka ku shirya, ku za ku ɗauki ragaman. In kuma kuna so a'a ku zamo mahaukata ɗin, shikenan a ci gaba. Wayanda suke so su zamo abin nan su shiryu, su shiryu. Wayanda suke so su zamo mahaukata su yi ta shan ƙwayoyinsu su je su haukace, ba abin da ya dame wani. Iyayenka dai sun yi ƙoƙari, sun kuma maka addu'a, kai kuma ka ƙi, to saura ya rage naka. Dottiɓe, ku yi haƙuri, abin da ya shafe ku shi ke shafana. Kuna da ‘ya'ya, muna da ‘ya'ya mu ma. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin wannan sai wanda Allah ya kare. Ba dabara ba ne, kar ka ɗauka ko dabaranka ne, a'a, wallahi shiryan Allah ne. Saboda haka kullum abin da za mu yi mabuɗin shi ne ka ciyar da su halal, ka yi training ɗinsu, ka musu addu'a, ka bar wa Allah. Allah, wannan iyakacin abin da zan iya yi kenan, saura na bar maka. Amma tabbas ƙasan nan muna tafiya a cikin hatsari, especially arewa. Me za ka samu wajen senator wanda sai ka haukace za ka bi shi? Shi inda ya haukace din za a zaɓe shi? Me za ka samu wajen ɗan majalisa sai ka haukace kana cewa sai an yi, sai an yi?
Shi inda haka mutane suka gan shi za su zaɓe shi? Sannan kuma afala tatadabbaruna, ko a saya muku ƙwaya ku sha, su kuma suna training ɗinsu. Yanzu gwamnoni nawa kuka sani ya yi gwamna, ɗansa yana gwamna yau? Afala tatadabbarun? Akwai gwamnan da na sani yanzu is a serving governor, zai gama bana ɗin nan. Already ya ce wa ɗansa ya yi takarar majalisa, ɗan majalisan tarayya. Kai kuma kana nan kana bin gwamnan da ɗansa, kana cewa sai kun yi, ka sha ƙwaya. Baka amfani kanka ba, baka amfani ‘yan uwanka ba. Abin da za su baka bai shige 20,000 ba, wanda ba zai kai cefanen ranan kaɗai ba. Idan ka cire kuɗin ƙwayan da za ka saya ka sha, sauran bai ishe ka cefane ba, gobe ma za ka koma musu. Yanzu ka sha ƙwaya, ka taso daga darajar da Allah ya ma kakanka, ya ma wa babanka, ya ma ɗan adam, ka dawo cikin dabbobi waɗanda ba sa magana, ba su da hankali. Sannan kuma kana expecting za ka yi achieving wani abu a rayuwa. Sannan the most dangerous thing shine ba a karatu. Ba a karatun Arabiya ɗin, karatun boko ma ya gagara. Yaran da za a yi ƙarshen zamani ba karatu, sun tsirga, a'a, ba karatu, sun rasa dukiya, su ne ɓarayi, su ne ‘yan fashi, su ne maneman matan duniya. Malamai kuma ba a bar ku ba. Malaman da za a yi ƙarshen zamani sun tsirga da karatu ya zube, sun kasa zamne, suna kwaɗayin miya. Kuma ba a bar ku ba. Saboda haka kowa sai ya yi addressing kanshi. Wallahi duk abin da yake naka, ko sama yake sai ya faɗo. Ai akwai malaman da ko zuwa gidan wani ba sa yi, amma kuma suna ci, suna sha, suna sutura. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Inna Allaha balighu amri. Akwai hadisin da yake cewa, "Ya abdi, in futtani futtuka wa fataka kulla khairi." In ka bar ni, ya ce, ya bawana, in ka bar ni zan barka, in kuma na barka duk alheri na duniya da lahira ya barka. In futtani futtuka wa fataka kulla khairi. Ka bar ni in barka. In ko ni na barka, to alherin duniya da lahira ya barka. Yanzu ba kullum mukan danganta al'amuranmu wajen shugabanninmu ba, muna ganin su ne solution, mun bar Allah mai solution, to shikenan sai ya bar mu da su. Sai aka ce maka, to yanzu in za ka yi welcome back sai ka biya 50,000. Ko ba haka? In za ka yi BVN sai ka biya 80,000. Ba kun ce gwamnati kuke dogara da shi ba? To shikenan, kun bar Rabbul Arshil Azim ko? To ya bar ku da shi. In ka bar ni zan barka, in ko na barka, duk alherin duniya da lahira ya barka. Ya ayyuhal ikhwatul a'izza, idan za mu yi summary na hudban nan gaba ɗaya, abu biyu ne. Ku guji abin da zai birkitar muku da hankalinku, ku kuma dogara ga Allah. Guji duk abin da ka san za ka sha ya jirkitar maka da ƙwaƙwalwa. Idan likitoci suna nan suna jina, za su yadda cewa rashin lafiyan hauka shine kawai rashin lafiya in ya kama mutum bai da amfanin komai a doron duniya. Komai malantakanka baka da amfani, baka da amfani. Kun tuna malamin da aka ce, labarin yana da yawa. Allah madaukakin sarki ka kare mu. Allah ka kare mana zuriyarmu. Allah ka kare mana ƙasarmu.
Allah, duk wanda yake son ƙasar nan da alheri, Allah ka shiryar da shi kuma ka bashi ikon taimakawa ƙasar nan. Allah, duk wanda yake son mu da alheri, Allah ka taimaka mishi. Allah, mu kuma ka ba mu ikon mu bauta maka. Allah, ka ɗora mu akan hanyar da kake so ka yadda da ita. Allah, kar ka kaskantar da mu duniya da lahira. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima, ba mu da komai Allah sai wajenka. Don girman zatinka, da mu da rayuwarmu da ƴaƴanmu duk mun danƙa maka. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah, idan wa'annan ƴan wahalhalu da ake fama da su ɗin nan sun same mu ne saboda barinka da muka yi. Allah, don girman zatinka, ba mai yafe zunubi sai kai. Allah, ka yafe mana, ka dawo mana da ni'imanmu. Allah, ka yafe mana, ka dawo mana da ni'imanmu. Wanda da yake kyautan 100,000, 1,000,000, bai iya kyautan 10,000 yau. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta anta Allahul ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.